أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A lokutan da suka fice mun yi bayani akan adalci da kuma daidaituwa, kuma mun taɓa ɓangaren daidaituwa guda biyu, wanda daidaituwa a cikin halittan Allah Tabaraka wa Ta'ala, duk abin da Allah halicce shi yana cikin daidaituwarsa, kuma hakan shine daidai da shi, kuma hakan shine ya dace da shi. Amma ko daidaituwa wanda ake kira a yanzu a wannan ƙarshen zamani cewa mace ta zama daidai da namiji, Allah kuma bai yi haka ba. Yin hakan kuma zai jawa al'umma hasara babba. Indicate wato ana ta kira kiraye-kiraye mace ma ta zama kamar namiji wajen halitta, ko kuwa wajen siffanta, ko kuma wajen miras da sauransu. Sannan kuma namiji shi ma haƙƙinsa ne ya koma ya zama mace ko ya zama wani abu mai kamar haka. To irin wannan kiraye-kirayen, wannan taghyir ne, wannan canji ne ma tsarin Allah Tabaraka wa Ta'ala, bai yiwuwa. Amma daidaituwa cikin halitta cewa dukansu na Allah ne, daidaituwa na cewa dukansu bayin Allah ne, Allah ne ya halicce su kuma bukatan shi da su su bauta mishi. Daidaituwa kuma wajen hukunci, wanda ya yi laifi a bashi hukuncinsa na wanda cewa hakan bai yi ba. To wa'annan ababe ne wanda lalle lalle yan uwa abin halittun Allah Tabaraka wa Ta'ala, bani Adama gaba ɗaya suna daidai a haka. To yau kuma za mu taɓa wani ɓarayi kaɗan cikin min qiyamil Islami al'adl, wato daga cikin ƙiman musulunci a idon mutane shine yin adalci. To menene ƙima? Idan Balarabe yake ƙima, menene ƙima? Sifa ce za ta ba wanda ya siffantu da ita girmamawa da daraja. Shine ma ake cewa wai idan kake so mutane su daraja ka, kai ma ka daraja su. Idan mutane kake so su ganka da kima, kai ma ka ba su kima. To na farko, addinin Musulunci ya ba kowane abu kimansa, kuma kowane abu na da kima. Allah ku baya halittan abu haka ba kima, ba ma'ana, ba shi da kuma amfani. Allah baya yin haka. Saboda haka idan muka duba a rayuwa, ai mace uwa ce, mace ce ya ce, kaka ce, ‘yar uwa, ba ta da kima? In babu ita baka zo ba, in babu ita kuma baka samu wanda zai gaje ka ba. Sannan kuma ai ruwa na da kima. Jikin mutum ya ƙunshi ruwa mai yawa, kuma yana buƙata kuma ruwan, kuma yana kan sa waje ya sanyi, kuma yakan sa mutum ya noma da sauransu. Sannan zafi ma na da kimansa. Idan lokacin da aka ce babu zafi, to za a samu matsala, za a samu abu ya bushe, za a samu sanyi kuma ya gauda ya kawar da sanyi in sanyi ya tsanani da sauransu. Kowane abu na da kimansa, kowane abu na da amfaninsa a lokacinsa. Idan wannan abun bashi nan a lokacin da ake bukatansa, to gaskiya gurbinsa ba mai cikawa. Za a samu kuma gurbi wanda ba mai cikawa, mata ma'ana kenan za a samu hasaran wannan abun a lokacin da ake bukatansa. Saboda haka Musulunci addini ne mai kima, addini ne wanda yake kira zuwa kima, addini ne wanda ya tsarkaka ɗan adam daga cikin bautar abin da ake ke mishi gunki ko mai kama da shi, zuwa bautar abin da shi ya halicce kowa, kuma dalilin da shi aka dan shi shi ya kawo ya halicci mutum, kuma shi yake buƙatar mutum ya bauta mishi. Ma'ana Allah Tabaraka wa Ta'ala bai halicce mu haka ba kawai, illa face yana so mu bauta mishi. Bautan nan kuma alhali bai bar mu haka kara zube ba, sai da ya aiko mana manzanni. Manzannin kuma bai bar su haka ba, sai da ya ba su littattafai. To ƙimar addini yin adalci. Ma'ana yin adalci ya kasu kashi biyu ta wajen ta'alluƙinsa da ɗan adam.
Akwai adalci ma rai, akwai adalci ma jama'a. Menene adalci ma rai? Rai take buƙatan abinci, ka samu ta hanyar halal ka ciyar da ita. Cin wannan abincin haƙƙi ne a kanka ka ba wa ranka. Amma shi ma kuma adalci a ciki, ka neme shi ta hanyar halal, sannan kuma ka ci shi yadda za a ci, ba tare da ya cika ciki ya kawo maka matsala ba, kuma ba tare da yadda za ka bar ciki empty babu komai a ciki kuma ya kawo maka wani illa ba. Ruwa ma haka, numfashi ma haka. Annabi yana cewa ma mala'a ibna Adama sharrun min batnihi fa sulusu li ta'ami wa sulusu li sharabi wa sulusu li nafasihi. Wato babu wani abin da ɗan adam, wani ɗan kwano ko wani abu haka wanda ɗan adam zai cika shi ya zama mishi sharri, ya zama mishi wani abu wanda zai cutar da shi kamar yadda ɗan adam yake cikan cikinsa. Ya kamata ya raba cikinsa kashi uku, ɗaya na abinci, ɗaya na ruwa, ɗaya na numfashi. Kaga shi ne adalcin kenan. Sannan kuma adalci bainal ghadab wal farah. Hatta ma malamai suke cewa shi alkali in zai hukunci, bai kamata ya hukunci lokacin da yana cikin tsananin tsananin fishi ba, kuma bai kamata ya hukunci lokacin da yana tsananin farin ciki ba, domin wannan yakan jawo shi ya yi wani hukunci wanda ba daidai ba. Wancan ko yakan jawo shi ya fita daga hanya saboda yana jin daɗi, ya ba wanda bai wani haƙƙi fiye da wanda ya kamata a bayarwa mai haƙƙin ba. Saboda haka ana son daidaituwa. Ana son daidaituwa tsakanin hankali da tunani. Tunanin kansa, kada ka sa kanka ka yi tunani tunanin shaiɗani. Kullum ka yi tunani abinda zai amfane ka karan kanka, abinda zai amfani al'ummarka, abinda kuma zai amfane ka a rayuwarka ta lahira, rayuwarka ta duniya, rayuwarka ta addini, rayuwarka ta lahira. Kada ka manta abu ukun nan duka. Duk lokacin da za ka yi tunani, yi tunani cikin abin da zai sa ka ci gaba a cikin wannan abu uku. In ka bari, shaidani zai kau da kai, ka je ka yi tunani abin da zai cutar da kai ko a karan kanka a duniya ko a addini ko a lahira. Sannan kuma an nemi adalci, qimatul adli kuma ta jama'a. Muka ce bi i'tibar ta'alluqi bil insan, imma fardi aw jama'i, ko kuwa ta jama'a. Ta jama'a kamar yaya? A wajen hukunce hukunce, a wajen ɗaukan aiki, a wajen promotion, a wajen shahada, a wajen rubutu. In an kira mutum ya yi rubutu, don wanda bai iya rubutu ba, kada ka rubuta abin da zai cuce shi, ko wajen bashi, ko biyan bashi, ko wani alkawari da za a ɗauka nan gaba a yi wani hukunci a kai. Ka rubuta abin da zai amfane su su biyu duka. Wajen ɗaukin aiki, ka ɗauko mutumin da ka san cewa wannan mutumin in ka sa shi a wannan wajen zai wa mutane amfani, zai wa mutane taimako, kuma zai ci gaba, zai kawo ci gaba a cikin ƙasa. Wajen hukunci alƙalanci kuma shi ma haka, kada ka sa haƙƙin wani ka ba wani, ka ba kowa haƙƙinsa. Wajen shahada, in an kira ka za ka yi shahada, ka yi wa mutum shahada da abin da ka gani, ba abin da ka ji ba. Sannan kuma wajen tsare-tsaren ƙasa, daga local government zuwa state zuwa federal, duk tsarin da za a yi, za a duba amfanin jama'an wurin. Wannan abun tsarin in aka yi shi zai amfane su ne a rayuwarsu, zai amfane su ne a duniyarsu, zai amfane su ne a ci gabansu, zai amfane su ne a lafiyarsu, zai amfane su ne a iliminsu, zai amfane su ne a gwanakinsu, zai amfane su ne da kuma a yalwata arziki a ƙasan da sauransu. Kuma kar a kau da haƙƙin wani a ba wani. To idan aka yi haka, to a samu adalci cikin jama'a. Wancan ko wanda muka faɗa na farko, adalci ma kai karan kanka. To kaga wajen ta'allukin adalci da ɗan adam ya kasu kashi biyu, akwai na jama'a, akwai kuma naka. To akwai kuma adalci bi'tibari shumuliyatihi wa umumihi.
Adalci ya kasu kashi biyu. Akwai na 'yan adam, ɗan adam ma ɗan adam 'yan uwa ne. 'Yan uwantaka kuma wanda addini ya duba ta wajen 'yan adam ta kasu kashi uku. Akwai ɗan adam wanda kai da shi jininku ɗaya, addininku ɗaya, kuma shi ɗan adam ne. Kaga haƙƙinsa uku: ɗan adam ne, sannan kuma jininku ɗaya ne, sannan kuma addininku ɗaya ne. Ko kuwa a'a, ta biyu, shi ɗan adam ne ko musulmi ne, amma ba a jinin da ya haɗa ku, ɗan uwanka ne. Ko kuwa na uku, ɗan uwanka ne a cikin adamiyya, amma babu jini, babu addini. Wannan ma addininsa daban, wannan ma addininsa daban, amma ba yadda za a yi ya dube ka sama da ƙasa, ya kalli halittanka, ya kalli halittan shi, ya ce kai aljani ne, shi mutum ne. Babu wannan. Domin a ƙarshe akwai abu biyu suka haɗa ku. Allah shi ne mahalicinku ku biyu duka. Na biyu kuma, ai inda aka halicce ku wuri guda, shine Annabi Adamu da Ummuna Hawwa'u. Kaga kai da shi ɗan uwa ne, ko da addini bai haɗa ku ba, ko da kuma a jini bai haɗa ku ba. Sannan akwai uwantaka kuma ta huɗu, ita ce uwantaka ta ƙasa. Ai in kana ɗan Najeriya, daga Badagry zuwa Ngala, ko kana Cameroon ko Chadi ko ina ne, in dai kai ɗan Najeriya ne, in ka samu ɗan Najeriya ɗan uwanka a wani ƙasa, kai da shi ɗan uwa ne. Wannan 'yan'uwantaka ƙasar ta haɗa ku, ko da addini bai haɗa ku ba, ko da jini bai haɗa ku ba. Kaga wannan ma wani 'yan'uwantaka ne ta tsarin rayuwa ta yau ta kawo shi, shi ma ta kuma ita ma tana da amfani. In kuma kuna ƙasa guda, ko da kai ɗan arewa ne, shi ɗan kudu ne, ko yamma ko ina ne ma, in dai ƙasan ku ɗaya, kai da shi 'yan uwa ne. Wannan ma tsari ne mai kyau wanda zai amfani 'yan adam a cikin rayuwarsu. To, idan wani abu ne na adalci, na hukunce-hukunce ya tashi, to ya kamata a duba wannan ɓarayin, a yi wa kowa adalcinsa, a yi wa kowa haƙƙinsa, a ba wa kowa abin da ya dace da shi, a ba wa kowa daidai haƙƙinsa, a duba kowa da idon rahama da kuma jin kai. Sannan akwai kuma al'adlu al'am, wanda ya shafi 'yan adam da sauran dabbobi. Bai kamata a kashe su ba kawai haka daga kaga dabba ka kashe ta, ita ma tana da rai, addini bai faɗa ba. Ga ma hadisi, mace ta tsare kyanwa, bata barta ta je ta ci abinci ba, kuma ita bata bata ba har ta mutu, Allah ya sa ta wuta dalilin azabtar da wannan kyanwar kuliyar. Ga kuma wannan shi ya zo ya ɗibi ruwa daga rijiya sai isha, sai ya ga kare ya zo yana latsa wajen da ruwan nan ya ɗan ɗiga a wajen, sabar ƙishirwar da yake damunsa, sai ce ai abin da ya kawo ni shi ya kawo karen nan, bari in sa wannan hufu na takalmi na in ɗiba mishi ruwa daga rijiyar in ba shi ya sha. Fasaqahu Allah fa shakara Allah lahu fa adkhalahu aljanna. Ya ba kare ruwa ya sha, dalilin wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi, ya sa shi aljanna. To ga ma hadisi ya zo sarih sahih kuma, akwai dabbobin da Allah ya ce a ci, halalun ne a ci, amma ba wai kawai ka kama haka ka sa ta abin nan a kishin, kuma ba wai kawai ka jefe ta, a'a, akwai hanyar da aka ce ka bi wajen kisanta. Annabi yana cewa inna Allah wada al-ihsana fi kulli shay, fa iza zabahtum fa ahsinu, fa iza qataltum fa ahsinu al-qitlata, aw iza zabahtum fa ahsinu az-zibhata, falyuhidd ahadakum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Idan har ka zo yanka, kar ka ɗauko dabba ka jefar da ita, ka azabtar da ita. A'a, abin da ake buƙata ka ɗauko wuka wanda take da kaifin gaske, sai ka aje ta, a aje maka ita, a danna ta ba tare da ka azabtar da ita ko ka lanƙwasa wuyarta ba, sai ka ce bismillahi Allahu akbar, sai ka yanka ta a bisa ga shari'a yanda ake a yanka. Kuma hakan yin da kai ka hutar da ita, ranta za ta fita ba tare da kana ja kana kamar scissors ba, haka kake. Wannan azabtarwa ne, shari'a bata baka daman kai haka ba, kuma in kai haka ba daidai ba ne. To, shari'a ta duba wannan adalci, imma an yakuna ifradi, imma an yakuna jama'i, imma ya kasance a kanka kai karan kanka ko kuwa na jama'a, ko kuwa adalci ya kasance cikin 'yan adam kawai, Ko adalci na biyu ya kasance tsakanin 'yan adam da dabbobi ma, bai kamata a cutar da su ba. Sannan adalci yakan kasu kashi biyu game da lokutansa: akwai na duniya, akwai kuma na lahira. Adalci na duniya, shari'a da ta zo, adalcinta shine ta ba kowa haƙƙinsa, ta aje kowa inda ya dace da shi. Kuma akwai maƙasidu shari'a, malaman usul suka yi bayani a kansu. Idan aka zo aka duba me yasa Allah ya haramta alade, idan ka zo ka bincika, za ka zo ka samu malamai suka ce fatan alade ta saman kitse ne gaba ɗaya wanda zai cutar da ɗan adam. A cikin jikin alade kuma akwai kaman abin nan virus ko wani abu haka, wanda in ɗan adam ya ci zai kashe musu zuciya, ba zai zama yana da ƙira ba, ba shi da ƙira sam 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 sam, zuciyarsa za ta mutu. Da matarsa da matar wani duk ɗaya ne, da kowa ya shiga 'yansa, 'yarsa da 'ya'yansa da 'yan uwansa, matansa, 'yan mamansa, duk ɗaya ne, ba shi da ƙira, ba shi da sam sam sam, dayyus kenan. Kuma namansa yana cutar da ɗan adam. To idan muka duba, malamai suka ce abu biyar ne dalilin wannan abu biyar ɗin Allah ya haramta yin cin alade, cikin su wannan uku da na faɗa. To idan muka tsaya muka duba, ashe da Allah yake kar a ci aladen nan, ya haramta shi saboda cutarwa da zai yi wa ɗan adam, shi ne sai Allah haramta shi. Amma Allah tabaraka wa ta'ala, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, Allah ya tsarkaka, Allah ya girma fiye da yadda muke tsammani. Saboda in ya ce abu kaza kar a yi shi, in ka yi shi zaka cutar da shi, babu wannan, ba abin da zaka cutar wa Allah tabaraka wa ta'ala dan ka yi shi. Maqasid shari'a, idan Allah ya ce kada a yi zina, ma'ana yinsa din zai cutar da kai ta hanyoyi da yawa, ta rashin lafiya, sannan ta sa zuriyanka da zuriyan wani haɗuwa, ka ɗauko masifa da za ka kawo ɗakinka, sannan kuma za ta sa rabuwa cikin al'umma, ɓatar da kuɗi, zubar da haiban mutum, kawar da mutum daga hanya mai kyau, gaushe zunubi abin nan ladansa, da sauran ababen da shari'a ta lissafa wajen yin wannan abin da ba kyau. Shi yasa shari'a ta hana. Sata, me yasa an hana sata? Saboda ɗaukan dukiyan da ba haƙƙinka ka ɗauka ba, ka da wancan ya sha wahalansa, ya je nema, ya tanada abin da zai tashi ya yi rayuwarsa da shi, ka zo ka ɗauki mishi haƙƙinsa, ka cutar da shi. Kai me yasa ba za ka je ka yi irin nashi ba? Ka cuce shi. Wannan cutarwar da za ka yi, Allah ya ce to la darara wa la dirara, Annabi ya ce la darara wa la dirara, ba cutar, ba cuta, ba cutarwa. Saboda haka aka hana yin wannan dalilin abin da mafsadar da zai kawo al'umma, da sauran duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya hana al'umma yinsa, kowane ɗaya na da dalilinsa, na da hukunce-hukuncensa, na da wani abin da zai kawo illa a cikin ɗan adam, ko na duniya ko na lahira. Shi yasa Allah ya hana. To adalci a duniya yadda ya kasu kashi biyu cikin zamaninsa, ɗaya na duniya, ɗaya na lahira. To na duniyan nan, saboda haka Allah yana cewa: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl." Ya kasance a tsakaninmu a duniya a nan, kowa ya ba kowa haƙƙinsa. Babba ka ba shi darajansa na cewa shi babba ne, ko a ilimi, ko a sarauta, ko a kuɗi. Allah ya fifita shi, ka ba shi wannan daraja, domin wannan siffofin, siffofin Allah ne ya ɗauka ya gutsire a ciki ya ba bayinsa. Ka duba girman Allah, ka duba abin da ya wa bawansa, ka ba wannan bawan girmansa da darajansa da martabansa a yanda Allah tabaraka ta'ala ya ba shi. Kai kuma babban, Allah ya baka wannan amana, sai ka duba matsayin Allah tabaraka ta'ala da rahaman da ya sa a zuciyanka, sai ka wanda yake ƙasanka rahama. An samu, kowa ya samu haƙƙinsa, an yi adalci daidai. Sannan wajen hukunce-hukunce, a yadda muka faɗa a darussan da suka gabata. To yanqasimu ila qismain. To na biyu, adalci a lahira, wannan ko an bar wa Allah tabaraka wa ta'ala zai yi. Wal yawmul akhiri summa haulul mawqifi Haqqun fa khaffif ya rahimu was'ifi. Ranar tashin kiyama rana ce ta ƙarshen duniya, farkon rana daga cikin lahira, da bayin Allah za su tashi daga kaburburansu, za su haɗu a wani ƙasa. Allah zai fara yin lissafi, Allah zai fishin da bai taɓa yin fishinsa ba. Sammai, mala'ikun sammai na ɗaya, na biyu, na uku za su sauka. Allah zai aje mizani, ya kira ɗan adam, abin da ya yi mai kyau a ce a auna mishi, abin da ya yi ba kyau a auna mishi. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah wa la yazlimu rabbuka ahada. Sai ya auna, wanda ya samu rahaman Allah zai shiga aljanna. Hadisi ko annabi yana cewa: "La yadkhulanna ahadukum aljannata bi'amalihi." Qalu: "Wala anta ya Rasulallah?" Qala: "Wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadla." Sai shiga aljanna ta rahaman Allah, gafarta wa ɗan adam zunubansa, ya yafe mishi abin da ya yi, ya bar ayyukansa na alheri. To wannan ana ce mishi rahma, wancan kuma ana ce masa adil, wanda haza kuma ikhtassa bihi Allah, wannan Allah ne kadai yake yin sa. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah. To wancan kuma adalcin zai kasance shi mutumin nan za a kira shi a bainal jama'a, a nuna mishi laifin da ya yi, yanda a nan bai ji kunyar Allah ba, bai ga girman Allah ba, ya yi abinsa a idon kowa yana kallo, ko kuwa ya ɓuya ma yana yi domin bai ga girman Allah cewa yana kallonsa ba, ya yi abin da ya ga dama kamar shi ya halicci kansa. Wannan bawan Allah, idan Allah bai yafe mishi ba, domin malamai suka ce: "Wa man yamut wa lam yatub min zambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Wanda ya rasu da zunubansa bai tuba ba, to lamarinsa, hukuncinsa an bar wa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mishi. In ya so ya azabtar da shi, in ya so kuma ya yafe mishi. Wannan bawan Allah da ubangijinsa, ba wanda zai shiga a wajen. To idan Allah ya so ya yi maka rahama a inda muka faɗa yanzu, sai ya yafe kuma ka shiga aljanna. In kuma ya so ya yi adalci ne, ya so ya yi adalci ne, Allah ya sa mu cikin rahamansa ba adalcinsa ba. In ya so ya yi adalci ne, to za a kira bawan Allah a auna mishi ayyukan da ya yi na alheri, sannan a zo a auna mishi ayyukan da ya yi na sharri, sannan kuma za a zo a ce mishi: "To ka ga littafinka, ka gani abin da ka yi, ka ga abin da muka baka, ka ga abin da kuma muka auna maka, ka ga ko baka dace ka shiga aljanna ba, saboda haka ba mu gafarta ba, ka je wuta." Yawma idhin ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu: "Ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli khalila, ya laitani lam attakhiz fulana, laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani." Ka gani? To wannan idan Allah ya yi adalcinsa kuma, to babu zalunci a ciki. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Ka yi ayyukanka, kuma ayyukan nan aka maka awu na gaske, kai da kanka kake gani, hannunka suke shaida, bakinka na shaida, kafansa. Lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay'in. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa law nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabiqu sirata fa anna, wa law nasha'u lamasakhnahum ala, wa ma istata'u mudhiyan wa la yarji'un. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala wa la ya'lamun. Suratu Yasin, kafin ƙarshen sura. To kaga a nan lokacin, saboda Allah ya maka adalci, kaga cewa an maka daidai, shine ai maka lissafi. In an yi wa mutum lissafi kuma, da wuya ɗan adam ya shiga aljanna, domin baka isa ka yi lissafi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. Sayyidina Umar yana cewa: "Man nuqishal hisabu uzziba." Duk wanda Allah ya yi lissafi da shi, zai azabtar da shi ne. To kaga wannan ta wajen zamaninsa. To saboda haka a ƙarshe muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ikon yin adalci, kowa a daidai matsayinsa, kowa a daidai ƙarfinsa, kowa a daidai abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mallaka mishi. Sannan kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu, ya sa mu aljanna da rahamansa.
Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kauda mana shaidani a gaba, ya yi mana shi jagora a cikin harkar lamuranmu na addini da na duniya da na lahira gaba ɗaya. Shukran lakum, Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.